An Abi Najih, an karɓo daga Abi Najih Irbad ibn Sariya, shine Irbad dan Sariya, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Qala, ya ce, wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi muna wa'azi sallallahu alaihi wa sallam, maw'izatan baliga, wato wa'azi wanda ya kai makura. Wajilat minha alqulub, zukata suka razana, suka karaya, suka tsorata dangane da wa'azin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wa zarafat minha al'uyun, idanuwa suka fiffito suna ta fidda hawaye saboda jin tsoro da razana na wannan wa'azin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu. Faƙulla, sai suka ce, sai muka ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi, wannan wa'azi kamar dai wa'azin wanda yake muna ban kwana, kamar kare muna ban kwanar cewa za ka rabu da mu. Fa'ausina, to manzon Allah, kai muna wasiya. Da mi kake da ka ba mu wasiya da wasu abubuwa mu kiyaye mu riƙo a kansu. Qala, sai manzon Allah ya ce, usikum bi taqwallah, ine muku wasiya cewa ku kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki, shine at-taqwa. Ku kiyaye dokokin Allah, was-sam'i wat-ta'a, sannan kuma ku ji ku yi da'a, ku ji ku yi biyayya. Wa in ta'ammara alaikum abidun, ko da an shugabantar muku da mutum matsayin shugaba wanda yake bawa, idan wannan shugaban ya ba ku umarni, to ku ji wannan umarnin nashi, sannan kuma ku yi mai da'a ga wannan abin da yake umurtar ku. An gane ko? Shine was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abdu. Sai ke cewa wa innahu man ya'ish minkum, haƙiƙa tabbas duk wanda ya samu tsawon rai daga cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, haƙiƙa zai ga saɓani mai yawa. Ka ko gashi nan muna gani in jima'i. Fa sayara ikhtilafan kathira, wato babu shakka zai ga saɓani mai yawa. Kaga rana tsaka wani ya waɗo daga tsakiyar rana ya ce muku duk hadisan na aje su, Ƙur'ani ɗaya za a ɗauka. Sai ka tambaye shi, to Ƙur'anin nan direct daga harshen manzon Allah ka ji shi cikin kunnen ka, ko kuma wani ya karanta ma ya ce haka Ƙur'anin ya taho? In har za ka yadda wani ya karanta ma ya ce haka Ƙur'anin yake, kuma ka cin mai ɗaya rubuce an ka karanta ma an ka ce ga yadda ake karanta shi, kuma kai yadda, to ai wannan yadda da kai irin ta za ka yi amfani da ita wurin yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan su ma ba kara zube suke ba. Akwai ilimi mai tarin yawa na sanin wannan hadisin, shin wannan magana da a cikin wannan hadisi maganar manzon Allah ce? Eh, maganar manzon Allah ce. Akwai ilimin da za ka tantance wannan, sannan akwai yadda za ka gano hadisan da kuma ba su inganta daga manzon Allah. Akwai za ka gano ga magana ta sahabi ce, wannan magana ta tabi'i ce, wannan magana ta malamai ce, waccan maganar kuma ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ilimi ne yake koyar da haka. Kamar yadda kan nemi ilimin sanin Qur'anin, haka ne ya kamata ka nemi ilimin sanin hadisan domin ka riƙa su hannu biyu ka tafi da su. Haka ɗaya za ga shi kuma wani ya haɗu tsakiyar rana ya hito muku da wani abu na ban al'ajabi. In ba ka da karatun addini sai ka rikice ka dabirci. Saboda haka ya zama wajibi ka lizimci malamai masu tsoron Allah, kamar yadda malam mai ahlare ke cewa ko wa yas'alul ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa wa yas'alul ulama'a, mutum ya dinga yi yana yawan tambayan malamai, sannan wa yaqtadi bil muttabi'ina, yayi koyi da waɗannan da suke koyi su ma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai ce kawai kai koyi da malaminka ba, a'a, sai ce kai koyi da waɗannan da suke koyi da manzon Allah. Kaga ashe kenan me amfanin koyi da su? Saboda suna koyi da manzon Allah. Ashe da ba su koyi da manzon Allah, kai za ka yi koyi da su? Ba za ka yi koyi da su ba. Mun fahimci wannan ko? Saboda girman malami da kimarsa ta kasance yana akan karantarwar manzon Allah, to sai girmansa da kimarsa su ƙaru. Amma duk girman malami idan bai akan karantarwar manzon Allah, sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ka zagaye ba, ba sai ka ci mutuncin shi ba, a je shi gehe, kai ka bi waɗannan da suke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai idan ka ji yana ƙoƙarin dasa wa mutane ɓarna, yana ƙoƙarin ruguje wa mutane addini, to nan har yanzu za ka fito ka faɗa mutane haƙiƙanin abin da addinin Allah. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka za ka karantar da mutane addini, kada ka yadda kana ji kana gani kana da ilimin sanin abin da wane ke faɗi ga addinin Allah ƙarya ta, ba gaskiya na ba, kuma ka yi shuka ya gum da bakinka. Za a rikirkita addini? A'a, ka karantar da mutane haƙiƙanin abin da addini, ko da baka zage shi ba, sai kai ka karantar da mutane haƙiƙanin abin da addini. Baka jin wani nauyi ko wani shakka ko wani kunya wurin wai don ka aji ka sha bamban da malam wane. In dai kai ka san abin da kake karantarwa addini ne, to riƙe da gaske kana karantarwa kuma kana ba mutane hujjar zaman wannan abun addini. To hujjar ka ita za ta sa mutane su yarda abun addini ne. Amma ba zan zo kawai in ce muku ana salati ƙwara dubu kaza ba, ana tasbihi ƙwara dubu kaza ba, sai in tashi in kakkaɓe riga ta in wuce. Na ce muku dai ana yi, to amma ina mi a hujja ta na cewa ana yi? Dole sai na faɗa muku ga hujjar cewa ana yi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da wani sahabi ya ruwaito mai suna kaza, hadisin da ya karɓo wanda marwaici wane ya ruwaito hadisin, ga abin da manzon Allah ya ce, kuma isnadin hadisin ya inganta, matanin shi ya inganta. To kaga yanzu na ba ku hujja. Amma ba zan zo kawai in ce muku ana son a dinga yin kaza ba, a dinga yin kaza ba, sai in tashi in tahiya ta. Duk yadda kun kai da ni, ya kamata ku nemi in ba ku hujja, domin shi addini da hujja ake yin sa, ba da wai na ga ana yi ba ko na koya ba ko abin da mutane sun ka ga dama ba. A'a, abin da addini shine abun nan da Allah ya ce shi addini. An fahimci wannan ko? To shine yake cewa inna wa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, fa alaikum bi sunnati. Manzo Allah ya ce to duk yadda saɓani yayi, duk yadda duniya ta rikice, duk yadda saɓani yayi yawa, fa alaikum bi sunnati, ina umurta ku kula makalkale, ku makalkale ma sunnata, ku riƙe ta da gaske. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, da kuma sunnar khalifofi na masu shirya suwa waɗanda suka kuma su shiryayyu ne. An gane ko? Wa sunnatul khulafa'ir rashidin addu alaiha bin nawajiz. Manzo Allah ya ce ku yi riko da wannan sunnar bin nawajiz, da zagaigayi haƙoran can na ƙurya waɗanda kake tauna abinci da su. Idan ka riƙe abu daga can, duk yadda an ka ja zai iya fisge shi, ai sai dai a fito da haurinka ko? Yawwa, to addu alaiha bin nawajid. Manzo Allah ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, kuma ka shedinku wa muhdathatil umur, da kagaggun abubuwa, abubuwan da za a kago a ce suna cikin addini. Annabi ya ce ka shedinku da ire-iren wannan abubuwa. Fa inna kulla bid'atin dalala, domin dukkanin wata irin bid'a da ka sani bata ce. Wa inna kulla bid'atin dalala, domin dukkanin bid'a bata ce. Ashe muhdathatil umur su ne bid'a. Tunda manzo Allah ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, ka ku da kagaggun abubuwa. Gaba kuma sai ya ce fa inna kulla bid'atin dalala, domin dukkanin wata bid'a bata ce. Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaito shi, kuma Tirmidhi ya ce wannan hadisi hadisi ne mai kyau ingantacce. Kaga nan kenan, wato jama'a, abin da ake ce ma bid'a shine wato ihdathu shay'in fi ad-dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Wato ƙago wani abu a cikin addini yana kama da a ce wannan abun cikin addini yake, Walaysa minhu, alhali ga haƙiƙani baya daga cikinsu. To irin wannan abun shi ake kira bid'a. Abun da za a ga yayi kama da ciki, yayi kama da addini. Kamar misali yanzu muna gama sallah, sai muna sallame sallar isha'in nan da za mu yi, Allah ya kai rayuwar mu ko muna ƙare ta, sai dai wani ya ɗaga hannu ya ce sallu ala nabiyil karim, sai mu ce sallallahu alaihi wasallam, sai a kama addu'a, ana addu'a, ana wani. Kaga abu ne mai kyau. Addu'a ba abu ce mai kyau ba? Abu ce mai kyau. Ba mamaki ma cikin addu'ar da ya kai sai ya roƙi abin da shi an buƙatar ka. Allah ka biya muna buƙatocinmu na kaza, yana yi muna cewa amin. Ai yayi abu mai kyau. Kuma abun nan akwai wanda ya sai ce wannan abun ba addini ba ne ba. Amma yaya za a yi ka gano wannan abin kuma addini ne ko ba addini ba? Yin addu'ar a daidai wannan lokacin, yana addu'a ana cewa amin a daidai wannan lokacin. Shin an taɓa samu manzon Allah ya yi? An taɓa samu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi? To shi dalilin zaman wannan abun bid'a a daidai wannan gabat. Kun fahimta? Ai addu'a abu ta mai kyau. Ko bayan ma an gama ibada, ana so bancin ka gama ka yi wata ibadar da kake tsammanin Allah ya karɓa, ka yi me aka ce mai tawassuli da ita, ka roki Allah akan bukatocin ka ya biya maka. An gane ko? To amma a irin wannan tsarin ci da ya tashi yana yi, shin wannan abun an samu manzon Allah ya yi? Ba a samu ba. Sahabban manzon Allah sun yi? Ba a samu ba. Ba a samu sun yi ba. To amma shi yana ganin abun ya kamata. Kun fahimta? To yanzu wannan abun shine bid'a. Kun ga ai yayi kama da a ce cikin addini yake, amma ga haƙiƙani babu. Me yasa an ka ce ga haƙiƙani babu? Don ba a samu manzon Allah yayi ba. Ba a samu sahabban nan da ya ce ai koyi da sunnarsu sun yi ba. Shine Abubakar, Umar, Uthman da Aliyu. Allah shi yarda da su ga baki ɗaya. To ka kun ga abun nan, kun dan fahimci menene bid'a ko? To shine manzon Allah ya ce dukkanin bid'a bata ce. Lokaci yayi? To saboda haka jama'a ayi ƙoƙari ƙwarai da gaske ka auna, ka ci gaba da auna abuwa. Shi yasa gabanin ka yi abu a matsayin addini, yana da kyau a ce kana da ilimi a kansa. Kun fahimta? Yana da kyau a ce kana da ilimi a kansa. Idan kana da ilimi a kansa, to shine za ka zo ka aikata shi, kuma ba wanda ya sai ma inkari. Sannan in ma mutane sun yi ma inkari, tun da kai ka san kana da hujjarka daga Allah ko daga manzon Allah, kana shayin wani? Baka shayin kowa. Kuma kai ɗai Allah zai tambaya akan rayuwarka. Allah bai tambaya ka akan rayuwar abokinka ko akan rayuwar wani da kan rayu da shi. Kai za a tambaye ka rayuwarka ya kai da ita. Tambayoyin nan guda huɗu da manzon Allah ce babu wanda zai daga, a'a, sai ya haɗu da Allah, gaba ga Allah, Allah mai tambayoyi guda huɗu. To ire-iren waɗannan tambayoyin da sauransu dai ba wanda za a yi ba a yi maka na kowa sai naka. Duk da na ɗanka ba a tambaye ka, duk da na babanka ba a tambaye ka, rayuwarka Allah zai tambaye ka. Don haka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi na addini ya zamanto kana da hujja a Alƙur'ani ko hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ijma'i na malamai. Ina fatar mun fahimta.